Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id Abubakar. Ina ɗauke da ci gaban littafin Ruhul Haq kashi na 9. Farin ciki da murna baya misaltuwa a gurin Ruhul, kasancewar an ɗaura aurensa da Fatima. Hakan ya faranta masa fiye da tunani mai tunani. Tafiya suke a hanya wurin dawowa, amma gaba ɗaya hankalinsa yana kan yadda za a yi ya je wa Fatima da zancen nan, ya ga yaya wani farin ciki za ta yi, shin za ta fi shi farin ciki ne ko a'a, duk da ya san ma dai sai ya fi ta wannan farin cikin. Haka wayar Amira ta kasance a kashe, basu su Nur suna ta kira ba sa samunta, haka suka haƙura har suka ce sa jira su ga abin da Allah ya yi. Ita kam Fatima gabanta in banda faɗuwa babu abin da yake yi, musamman da ta ji ana ta kiran su Nur ba a samu, su Fatima kai sun ana ta kiran su Amira ba a samu. Hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin ta yi ba, sai addu'a take yi Allah ya sa lafiya. Suna cikin wannan jimamin ne kawai suka ji shigowar motocinsu, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Aka shiga babu wanda ya ce da kowa ƙala. Amira kam Allah Allah take ta fesa zance, mama in banda harara babu abin da mami take jifanta da shi. Bayan sun yi nutsu sun yi sallah an ci abinci, sannan ne mami ta ce Fatima ta zo tana neman ta. Fatima ta je, mami nan ta gaya mata duk abin da ya faru, su Alhaji ma suka yi musu nasiha. Farin ciki kamar ya sa Fatima ta yi yaya, duk da cewa ta ɓoye hakan, kuma farin ciki ne ya haɗan mata biyu haɗe da fargaba. Ita dai ta san bata baƙin ciki, amma farin cikin ya haɗe mata da fargaba. Hakan ya sa mata tsoron da bata san na menene ba. Ruhul kam kallonta kawai yake yi, Allah Allah yake keɓe ya yi mata zancen su yi magana daga shi sai ita. Haka ya sa su Amira bayan ya tafi ya yi kiran Amira akan wai ta kawo mishi juice garden. Amira ta ce ita ba ta kusa, bar ta turo Fatima. Daman hakan yake da ra'ayi. Fatima ta ɗauka tire ta je ta kai masa juice ya sha. Daga nan ne dai suka ɗan yi hirarrakin su kuma wasa ya ɗan canja salo kaɗan. Ɓangaren Ruhul kuwa tun da ya koma fat ɗinsa ya tsinci kansa a matsanancin farin ciki, domin bai taɓa tunanin zai yi aure a wannan lokacin ba, sai ga shi yau wai shi ne mai mata, wadda ta kasance farin cikinsa a bar alfaharinsa. Shi kan ba shi da abin cewa sai godiya ga Ubangiji, banda shi babu mai yi masa wannan kyauta ta ni'ima. Bayan godiya ga Allah kuma sai ya tsinci kansa da murmushi tuna abin da ya faru tsakaninsa da Zahra. Daga nan ya ɗauki wayarsa don kiran Abdul da Muhammad, don shi shaf ya manta ma bai gaya musu ba. A ransa ya ce, Allah ya sa yaran nan ba su faɗa musu ba. Abdul ya fara kira, yana ɗagawa ya ce, babban yaya ina gaisuwa. Ruhul ya ce, faɗi kanka tsaye, ni wanka ne ta ko'ina, ga ni wan wadda za ka aura, ga kuma girma na wuce ajin ku samari, dan ni yanzu babban mutum ne da aure na. Abdul ya tuntsire masa da dariya ya ce, haba Alhaji, ai baka isa ba, baka isa ka riga mu ba, sai dai duk abin da mutum zai yi ya haƙura mu jera ehe. Duk muna ɗaya malam, girman dai mun baka a matsayinka na babban yaya. Ruhul ya katse shi da cewa, da Allah yi mana shiru, ka fara zuba kamar kanya, ai ka ji aikin yaranta. To maza buɗe kunnenka ka sha labari. Nan ya kwashe komai ya gaya masa, sannan ya ɗora da cewa, ni yanzu kallon yara nake muku ƙanana, ka san in mutum ya yi aure tsakaninsa da yara sai umarni. Ya ƙarasa yana mai fashewa da dariya. Abdul ya ce, ya za mu yi, mun ji ka girma, amma fa dole mu rama. Ya ce, ko dai ku rame? Lallai kan fa sai dai su rame. Ƙalubale na gare ku angwaye da amare masu yaɗa sirrin su ga abokai da ƙawaye. Yanzu da wani ne a lokacin da Abdul ya ce dole su rama, to da wani ba zai ce sai dai su rame ba, sai dai ka ji an ce kai nawa, ai ni dai tun yanzu na fara mura sadaki na, wannan haramci ne fidda sirrin ku komai ƙanƙantar sa ga wasu a waje. Allah ya sa mu gane mu gyara, amin. Haka ya kira Muhammad ma ya sanar da shi, ya taya shi murna har ma ya ji ina ma shi ne aka yi masa wannan gatan aka aura masa miransa. Amma ba komai, mu ma muna hanya.
Washe gari bayan ya yi wanka ya fito ya shirya ya yi breakfast. Misalin ƙarfe 11 na safe ya ɗauki mota ya fita. Yana dawowa na gan shi da ƙatuwar leda ya nufi falo ya tadda su zaune gaba ɗaya, mami na ɗakinta. Ya miƙa wa Zara ledar, kana ya ce buɗe suke gani. Tana fiddo su hijabai ne sun kai kala 20. Da mamakin dukkansu suka kalle shi. Nur ko kasa haƙuri ta ce yayi lafiya wannan hijabai ko wani ya maka sautu ne? Ya ce to uwar magana da ba kya ganin abu sai kin tofa. Ya juyo kallonsa kan Zara da ta buɗe baki da kunne tana jiran ta ji na menene. Ya ce Zara ga yau waɗannan hijaban su zaki dinga sawa zuwa makaranta da unguwa. Ni dai ba da ni za mu fita mu dawo tare ba, ba na son mayafi kar na ƙara ganin ki da shi. In dai ba da ni za mu fita mu dawo tare ba, ba na son mayafi kar na ƙara ganin ki da shi. Sannan ko da ni ne in dai mayafin ya zama mai nuna tsiraici ba za ki saka ba. Bai ƙarasa bayanin ba ya ji tafi na mamaki. Ɗaga kansa ya ga mami riƙe da haɓa ta ce to sannu mai mata har ka fara kafa mata doka tun yanzu. Tana gidana ba a gidanka ba. Ya saurin ƙasa ita da cewa sorry mommy. Ta yi murmushi ta ce ni kam ina ruwana, mamaki dai abin ya bani na saurin zaƙewa da alama ƙiris kake jira ka matsa wa ɗiyata. Amma banda jiran ƙiris jiya aka yi abu amma yau har an fara saka sharaɗi. To Allah ya sanya alkhairi, ke kam Zara sai kin jure na ga alama mijin naki mai takura ne. Ruhul ban son matsawa da yawa fa. Ya ce to mamina ai ba zan matsa mata ba ina dai son hijabi ne. Ita kam Zara kamar ta nutse don kunya haka take ji. Mami da ta lura kunyar ta take ya sa ta miƙe ta ce musu sai ta dawo daman fita za ta yi. Tana fita Zara ta ɗibi kayan ta shige da su ɗaki ta ƙi fitowa saboda kunya. Wai yau ita ce matar aure har miji ya fara bata umarni. Ita dokar hijab sam bata dame ta ba, don daman ita mai son hijabi ce a cewarta mutum ya fi sakewa in yana cikinsa. Ƙara duba su ta yi duk sun yi kyau kowanne ya kai mata gwiwa. Gashi ba masu kwanciya a jiki ba ne, hijabai ne da suka cika sunan hijabai. Gare ku matan da mazajensu ba su son mayafi amma kuke da taurin kan tsiya ke a lallai in baki sa mayafi ba za ki yi kyau ba. To buɗe kunnenki da kyau ki ji ni, in kina da kyau daman kina da shi, ba mayafi ne zai fito miki da kyawun ba. To ma kyan me kike so ki yi ke da zaki fita, wa kike so ki burge a wajen? Alhalin abin da zaki burge yana gida, don Allah mu dinga yi wa kanmu faɗa. Yau ko da a ce mijinki bai ce ki sa hijab ba, ke mai kula da irin mayafin da zaki saka ce. Ki kasance mai sanin ya kamata, bayyana surar jikinki a waje sakarci ne. In dai kina da tsafta ko hijabi kan hijabi zaki saka sai kin fito gwanin kyau. Abinda kuma yake damuna masu munafintar mazajensu a saka gyale a jaka in an fita sai a cire hijabin a saka mayafi. Ki dai ji tsoron Allah. In kin ma mijinki wayo ba za ki ma Allah ba da yake kallon ki duk inda kika shiga. Shi hijabin kansa wani sirri ne na gyaran jiki domin yana saka fata ta yi kyau. Ki saka hijabin ki hajiya ta ki fita in kin dawo sai ki ɗauki na sukari ga wanda in ya kalle ki za ki samu lada. Allah ya sa mu dace amin. Bayan ta gama gani ne ta shirya su ta jera a cikin kayanta tare da ɗaukar alwashin ta yi hannun riga ita da mayafi tunda mijinta baya so. Take ta tuna da ummanta mai yin godiya ga dukkan kyautar da mijinta ya yi mata duk ƙanƙantar abu. Sannan ita ma ta tuna ta nuna mata cewa Zara yi wa miji godiya na sa ya ƙara ƙaunarki ko yaya ya yi miki kyauta ki gode masa zai ji daɗi. Ya san kin yaba, gobe in ya samu sai ki ga ya ƙara miki fiye da wanda ya baki. Ta furta a fili duk da baki ga auren nawa ba, umma na yi alƙawarin zan yi koyi da ɗabi'unki kyawawa zan kuma yi ƙoƙarin yin duk abin da kika sanar da ni. Take ɗauki wayarta ta tura masa text message kamar haka. Assalamu alaikum my heart. Na ga kaya na gode sosai Allah ya saka maka da mafificin alkhairi ya ƙara buɗi. Sun yi kyau sosai da sosai Allah ya biya ka ya ci gaba da kare min kai a duk inda kake. Ya azurta ka daga halal ya kare ka daga haram. I really appreciate it. Sannan ni Zahra na yi alƙawarin bin umarninka muddin raina. I love you so much. Ba ƙaramin farin ciki ne kama shi ba ganin message ɗinta, ya ji daɗi sosai da ganin hakan. Lallai Zahra ta daban ce, ta nuna masa tana da tarbiyya ko kaɗan bata nuna damuwarta akan hakan ba. Don haka ya tura mata saƙon ni ke da godiya my habibti. Ke ta daban ce a cikin mata, kin ci sunanki Zahra, Allah ya miki albarka. Ina kuke masu cewa nuna wa miji soyayya yana jawo raini, gwanda ka ja aji ko? To maza kar ki nuna masa ke ga ki uwar girman kai.
Ina ajin naki yake in ba za ki tarairayi mijinki ba? To maza ki ja ajin da yawa ya tsinke ki zo kina ƙoƙarin ɗaura shi da ƙyar. A zamanin nan babu namijin da zai zauna yana lallaɓa ki kamar ƙwai alhalin ke kina gara shi kina nuna bai isa ba. In kina so ya lallaɓa ki ya so ki, to dole ke ma ki yi hakan, abun vice versa ne. Misalin ƙarfe 1:30 na rana ya kira ta a waya, ta ɗaga da sallama sai ya ce, "Habibti, me aka dafa?" Ta ce masa tuwo. Ya ce, "Don Allah a taimaka min, in kin ci naki ni kam ki yi min kunun gyaɗa, shi nake son sha." Ta ce, "Yaya, da ranar nan kake son kunu?" Ya ce, "Eh, please ki yi min." Ta ce, "An gama yallaɓai." Don haka kawai sai ta shiga kicin ta auni gyaɗa ɗanya gwangwani biyu, farar shinkafa gwangwani ɗaya. Ta samu lemon tsami babba guda ɗaya ta matse shi a ɗan kofi ta ajiye a gefe. Ta jiƙa shinkafar, gyaɗar kuma ta zuba a turmi ta ɗan sassaɓa ta ba dakawa ba yanda ɓawon jiki zai ɗan fita. Da ta kammala sai ta juye a faranti ta murje ta ta bushe sannan ta wanke. Shinkafar ma ta tace ruwan ta wanke ta ta haɗa su a blender ta zuba ruwa madaidaici ta markaɗa yayi laushi. Sannan ta tace ƙullun a tukunya. Ta kunna wuta ta ɗora ta dinga juyawa tana juyawa gafin na fita har yayi kaurin da take so. Kana ta ɗauko wannan tataccen lemon tsamin ta zuba a kai ta juya na minti 1 sai ta sauke ta juye masa a flask. Nan kuma Nur ta taya ta ta ɗora dankalin turawa a wuta bayan ta sauke kunun ta duba ta ji ya dahu lugub. Don haka ta sauke ta cire dankalin daga ruwan ta wanke ta samu turmi ta kirɓe shi a ciki ta fasa ƙwai a cikin wani bowl ta kaɗa shi haɗe da attarugu da albasa wanda Mira ta yi mata blending ta saka magi da gishiri sannan ta kwashe wannan dankalin ta juya a cikin ƙwan ta juya ya haɗe jikinsa. Sai na ga ta ɗauko tanda ta yin masa ta ɗora kan wuta ta dinga ɗiga mai tana ɗiban wannan haɗin dankalin tana zubawa. In ya soyu ta juya kamar dai masa haka har ta kammala. Abin dai gwanin sha'awa. Ta zuba shi shi ma a food flask ta jera a kan faranti ta haɗa da kofi da fork da spoon. Ta ɗauki plate duk ta jera su a kan farantin. Nur ta ɗauki nasu ta yi gaba tana cewa, "Mu cinye don na san ke can za ki ci." Suka yi dariya ita ma ta gyara ta ɗibi wanda ta shirya masa ta yi hanyar kai masa. Tana ƙarasawa ɓangaren sa ta shiga falo ta je ta ajiye masa a center table na falon sannan ta ɗan zauna jin shiru bai fito ba ya sa ta miƙe ta je ta ƙwanƙwasa masa ɗakin. Sai ya buɗe ya fito ta gaishe shi sannan ta ce ta kammala. Ya ce, "Zara, ba ɗakin mijinki ba ne? Mene kika tsaya sai kin ƙwanƙwasa?" Ta yi shiru tare da sunkuyar da kai. Shi kan Fatima tana burge shi a rayuwarsa. Yarinya mai hankali ga kunya. Kunya ado ce ga ɗiya mace kamar kuma abar burgewa in kin yi ga natsatstsen namiji mai hankali. Ga shi dai matarsa ce amma kasancewar yanzu aka yi auren ba tare suke ba tana jin kunyarsa. Ba kamar 'yan matan yanzu da sun fitsare ƙafafunsu sun manta ma da akwai wata aba kunya. Ki ga yarinya idan tana abu kamar babban mace da ta daɗe da sanin namiji kuma wai da sunan budurwa. Fatan mu Allah ya shirya mana zuri'a ya kuma sa masu karatun littafin su tsinci darasi da ya ƙunsa. Hannunta ya ja suka ƙarasa inda ta ajiye abincin ya ɗauko ya sauko da shi ƙasa kan kafet a cewarsa zai fi jin daɗin cin abincin. Ta buɗe flask ɗin ta tsiyaya masa kunun a cup ta saka masa shuga ta juya sannan ta miƙa masa. Shi kam gogon hankalinsa na kan kula burin sai ya ga me ke ciki don ƙamshi ya dame shi. Kafin ta yi aune tuni ya buɗe, kafin ta yi aune tuni ya buɗe har da lumshe ido don tsananin ƙamshi. Ya sa hannu ya ɗauki ɗaya ya gutsura nan da nan ya cinye ta hannunsa ya ce, "Zara, wannan kuma da ɗawisu kika yi ne?" Ai sai ta tuntsire dariyarta mai burgewa ta ce, "Ya ko dai na saka maka waigi ne?" Ya ce, "Ai kam dai sai kin saka min in ba haka ba faɗuwa zan yi. Kin ga bari na jingina da kujerar can sai na fi jin daɗi in ba haka ba faɗuwar zan yi da gaske." Ta yi dariya sosai don ta ji daɗin yadda yake yaba mata. Ya kuwa matsa yanda bayansa zai jingina da kujerar sannan ta miƙa masa kwaf ɗin ta zuba musu Masar dankalin a plate. Ita ma ta tsiyayi kunun nan dai ya fara bata a baki ganin ta kasa ci sosai haka suka yi har suka kammala. Suka wanke hannu sannan ya yi ta mata godiya. Ya yaba da girkinta sosai ita ma ta ji daɗin hakan. Wanda yabon mace yanzu shi ya yi ƙaranci a ƙasar Hausa. Ya kamata mazajenmu ku lura don Allah idan mace ta yi a yaba mata ba ko da yaushe sai dai kushewa ba. Ta haɗa kayan Ta gyara ko'ina sannan ta miƙe, ya dakatar da ita da cewa, "My princess, ina za ki kuma? Ki ɗan tsaya ki taya ni hira mana." Ta langabar da kai ta ce, "Yaya, kar mami ta dawo bana nan, kuma ka ga na ɗan jima." Cike da muryar shagwaɓa ta yi maganar, sai abin ya burge shi matuƙa, wanda hakan ya sa ya janyo ta jikinsa yana shirin kissing ɗinta. Na baro gurin tunda abin sirri ne ma haɗu a cikin gida in ta gama. Sunar kam sai santi ake abu ya yi musu daɗi. Faɗi take, "Mira, kin ga yadda ake asalin girki? Wato mu babu abin da muka iya sai ƙalilan. Zara kam komai ta iya, gashi ba ta da ƙiuya sam." Mira ta ce, "Daman abin da za mu yi kenan gaskiya, bare ni da zan bar garin. Ke kuwa kuna tare tun da gari ɗaya kuke." Haka suka yi ta tattaunawa. Zara kam daɗi miji, sai yanzu na ga sun fito yana riƙe da kayan abincin, kusan mintuna 30 suka ƙara bayan fitowa ta. Su Oko suna can. Su Oko na san cewa za su yi, "Aisha Ummu, da kin tsaya kin ga me ya yi mata." To na ƙi wayan, babu ruwana. Jerowarsu mai burgewa, gaskiya sun dace irin sosai ɗin nan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, gashi yanzu ya zama na saura sati 2 bikinsu, inda mami ta kasa ta tsare ta hana shi ganin ta sam. In ya ce ta kawo masa abinci sai ya aika masa Mira, don Nur ita ma kada wata ran ta je Abdul ya ganta. Da ya takura mata ma cewa ta yi wallahi za ta ɗauke ta daga gidan in ya dame ta. Haka ya haƙura ya zuba wa sarautar Allah ido. Shi da matarsa an hana shi ganin ta. Wayar ma duk an karɓe manyan sai dai ƙanana, yanda babu mai tura hotonta. A cewar mami sai an gama gyaran sa gansu. Dole babu yadda za su yi, haka suka haƙura.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.